Shin kin san kwanciyar da mijinki ya fi so? Kin san yadda za ki gamsar da mijinki? To, ga nau'o'in kwanciya. Kin iya kwanciyar faifai? Idan kika yi kwanciyar faifai, kika baje, kika buɗe masa gindin nan ya samu ya shiga, kika ware. Ki yi ƙoƙari ki dinga sa harshenki a cikin kunnensa. Kina wasa, kina tsotsan masa, kina wasa da harshenki a cikin kunnensa. Ki dinga motsa motsa, kina shafa masa jikinsa. Kar ki barsa shi kaɗai, ki ce shi kaɗai zai yi hidimarsa, a'a. Ki dinga taimaka masa. Kwanciyar fefe tana da muhimmanci wanda turawa suke cewa mommy and daddy. Yana ƙasa ke, yana sama kina ƙasa. Ya ci ki da kyau. Ki dinga wasa da mararki. Ke mace ce, ki dinga yanayi kina juya mararki, kina daga ƙasar, kina kwance, kina shafa bayansa, kina shafa masa nonuwa, kina wasa, harshen kina cikin kunnensa. Ba ƙaramin daɗi wannan irin cin yake wa maza ba. Idan kuma goho kika masa, ki tabbata kina motsa mararki, kina fito da gabanki gaba ɗaya, kina tura gabanki, gindinki yana, mararki tana ɗaguwa tana komawa saboda ki taimaka masa gindinsa, burarsa ta taɓa wannan albasar da take cikin gindinki inda kika fi so a taɓo. Idan kina ɗaga ɗuwawunki, kina matsewa, kina cusa, kina tura masa, yana yi, kina taimaka masa, wannan ma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Kaman ya hau wani jirgi ne na jin daɗi zai ji. Ki dinga style kala kala, ki dinga, kika yi gohon nan, ki dinga ɗaga mararki, ki ɗaga bayanki, ki sauke, ki tura ɗuwawunki gaba, ki tura shi baya, ki dinga inda hali ki dinga ɗan juya masa ɗuwawunki haka a mararsa, yana shafan mararsa, kina kai shi wata duniya ta daban. To, a nan ma fa za ki gigita maigida. Ehe. Idan kuma a karkace yake so, ki tabbata kin kwanta a kan gefen hannunki, sai ki ɗaga masa ƙafan nan, ki balance, ki ɗaga ƙafa ɗaya ya shiga, ki dinga yana ci, kina sa hannunki ta ƙasan gwalagensa, kina ɗan shafa masa, kina ɗan shashafa ƙasan gwalagen, kina wasa da shi, yana yi, yana yi, yana yi, kina jin daɗi, yana jin daɗi. Ke ma ɗin, wayyo, kina jin daɗi, yana jin daɗi, kina shafa sa, kina ƙoƙari ki kai hannunki kan nonuwansa, ƙasan mararsa, ƙasan gwalagen nan. Ki dinga mishi ɗan tafiyan tsutsa gurin takashin nan. Idan dai za ki iya, ki sa yatsanki a ciki. Ba fa yanda za ki cutar da shi ba. Ki sa yatsanki a ciki, kina yana turo buran nan cikin gindinki, ke ma kina ɗan cusa hannunki a ɗuwawun shi, kina ɗan shiga kina fitowa da shi, kina ɗan motsa mararki, kina wasa da shi. Habawa, ranar sai an miki kyauta. Ki san salo na kwanciya, ki san yadda za ki kwantarwa da mijinki hankali. Kwanciya kala kala ce, ba guda ɗaya ba ce. Kar ki dinga kwanciya wa mijinki kamar ruwa. Idan ya zo kawai ya yi fa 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 ya tashi. A'a, kar ma ki bari ya hau kanki da wuri. Sai kin tabbatar kin tayar masa da sha'awar duniyar nan ta ko'ina. Kin tsotse shi, kin tsotse buran nan, kin tsotse nonon nan, kin yi wasa da kunnuwansa, kin tsotsotsa ko'ina da ya dace, kin yi wasa da shi, kin ɗago sha'awar abun nan ta miƙe, tana gaya miki ke kawai take buƙata. Kafin ki bari ya hau kanki, ki dinga juya mishi kwanciya kala kala. Kar mijinki ya saba da kwanciya ƙwalli ɗaya da ke. A'a, ki koya masa idan ma bai iya ba. Ke, ki zama karuwa a gidan mijinki, kar ki bari ki ce wai ke in kika yi zai ce ke 'yar iska ce. A ina? A iskanci ya ƙare tun da ya ganki tsirara, kika gan shi tsirara. Kika ga kalar buran nan, ya ga kalar gindinki, iskanci ya riga ya ƙare. Wani zancen iskanci, kowa ke da shi 'yan iskan ne. Mijinki ne, ki yanda ya dace, yanda kike so. In ku kika zauna kika ce wai kar ya ce miki ke 'yar iska ce, to 'yan iskan ku na gaske a waje za su ƙwace shi. Salon kwanciyar nan, kar ki ce wai ke ƙwalli ɗaya kullum in ya zo ya hau kanki ko ke ki hau kansa. A'a. Na san dai, hawa kansa kamar yana da daɗi, za ki ji kin fi son shi, ya fi miki daɗi, ko kuma ki yi goho. To ba wai goho ko kwanciyar mommy and daddy fefe ba ne kaɗai kwanciya.
Da zaki da mijinki. Akwai style kala kala. Ki juya mishi bayan nan, ki juya mishi gefe, ki tsugunna, ku yi a tsaye. Ke duk inda zaki ya tsaya, ki hau, ya tsaya, ki tsaya a jikin bango, ya dinga ya kumanne da bango, ya ci ki kina tsaye. In ya ci ki kina tsaye, ki juya shi, ke ma ki ci shi a tsaye. Ki sa masa nonuwan nan naki a bakinsa. Kina cin sa, nonuwan suna bakin shi. Ki dinga salo kala kala, ki dinga canja salon kwanciya, ki dinga canja salon wasanninki a jikinsa. Ba kwanciya iri ɗaya ƙwalli ɗaya zaki ta yi wa miji ba. Ki koyi style kala kala. In ma a rigingine ki so, duk a inda mijinki yake son cinki, naki ne buɗe gindin nan, ki buɗe mishi ya ci. Ba shi duri ya ci ya sha. Nasa ne. In ma sokin kike so, ki tsaftace gurin. Akwai wani salon sokin da ake yi. Do ba kowa ba ne yake yin wannan, amma shi ma yana da daɗi. Dukanku za ku ji daɗin junanku. Ya zamana kina kansa, ki sanya bakinki a cikin buransa, kina tsotsar burarsa, ke kuma ki juya masa gindinki, ya sa harshen shi yana kuna yi, yana tsotsan gindinki, kina tsotsan buransa. Dukkanku za ku ji wani irin daɗi ne na musamman. Saboda a lokacin ba mutum ɗaya ba ne kawai yake aika mutum ɗaya saƙo, dukanku ne kuke aika wa junanku saƙo. Kina tsotsan burarsa, kina wasa da shi, kina tsotsa kamar kin samu minti, kina shafa masa ɗan ramin ƙasan da su gwalagensa da sauransu. Shi ma yana tsotsan gindinki, yana ɗan fito da harshen shi ɗan saman gindinki ne, yana da shi, yana wasa da shi, yana sha, yana ɗan cusa harshen shi, yana cinki da harshe, yana tsotsan ki, yana ci baki head mai kyau, mai rai da lafiya. Kina ba shi naki mai rai da lafiya. To dukkanku za ku ji wani daɗi na musamman. Har za ku ji ba abin da kuke so a lokacin fiye da cin juna. To a lokacin kowa ya matso da kowa sha'awarsa a fili. To in kuka gama wannan tsotsan gindin, kar ku ce za ku shiga a daidai wannan lokacin. Ku dawo kan nonuwanku, ku sake yin wasu wasannin na daban da ko'ina da ko'ina, sai har kin ji gindinki na harbawa alamar lallai facinki kike son a yi. Shi ma ɗin burarsa ta fara miƙewa tana zullo, ita dai kawai ta shiga. To a nan ne sai ku shiga. Idan kika shiga, idan mijinki ya shiga, kar yana shiga, kana shiga gindin matarka kar ka dinga facal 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 da sauri. Yanzu yanzun nan za ka kawo. Amma kana shiga a hankali, ka relax a kanta, ka kwanta a hankali tukunna kafin nan ka fara motsa jikinka. Kafin nan ka fara motsa jikinka kana yi, kai kanka za ka ji nishinka ya canja, na matarka ma haka. Salo ne kala kala gashi nan. Ka san yadda za ka yi, kana yi, kar ka yi sauri. Ka ce ka san wasu suna da zafin nama, maza wasu kuna da zafin nama. Nan da nan sai ku hau cin mace faf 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 da ƙarfi. Ku yi ta ci ta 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 ta. Minti 2, 3 ka zubar da sperm. Mace ta raina ka. A'a. Ko da a ce kana saurin kawo mani, kana saurin yin release. Idan ka ɗan nutsu, ka kwanta a jikinta da ka shiga, kar ka yi fufufufu ka ce kana cinta. Ka shiga kawai ka nutsu, ɗumin gindinta nan yana ɗan turara maka burar, kana wasa da ita a hankali, a hankali, kana cinta a hankali, ka daure. Na san za ka ji daɗi sosai. Aka ji kaman kana son ka bubbuga da ƙarfi ka fitar. A'a, kar ka bubbuga da ƙarfi ɗin, ka daure. Ka ci gaba da wasa da gindinka a cikin, burarka a cikin gindinta, kana yin sama, kana yin ƙasa ɗin a hankali har ka zo lokacin da kake jin za ka yi da ƙarfin. Idan ka ji alaman sperm ɗinka zai sauka, sai ka matse shi, ka juya matarka ta hau kanka. Sannan ita ma ta dinga cinka a hankali. Ka mai da sperm ɗin cikin jikinka, kar ka yi sauri ka ce za ka fitar da shi. Idan ka ji sperm ya zo zai fitar maka, ka bar buga gindin sai ka nutsu. Idan ka bar buga gindin ka nutsu, sperm ɗin zai koma. To sai ku sake ci gaba. Ta hau kanka, ku yi, tana yi, tana yi, ka sake juya ta, ka juya ta ta gefe, ka yi a tsugunne, ka yi a goho, ka yi a tsaye, ka ji style kala kala duk inda ranka yake so.
Ai an ce matarka gonarka ce, duk ta ko ina ka shige.